Maimun, episode 46, wadda Maman Mama ta rubuta, Gidan Gari TV kuma suke karanto muku. Gaba ɗaya jikina karkarwa yake yi saboda irin kukan da nake yi. Ba mai ƙara ba ne sosai, amma irin wanda ƙarfinsa yake jijjiga mutum ɗin nan ne. Me ya faru da mu ne? Ji ne na tsani kaina gaba ɗaya saboda ina ganin duk abin da ya faru laifina ne. I shouldn't have let Sultan come to America with me. Tunda na san ni kaɗai ce, ba kowa a tare da ni. Da ya biyo ni ɗin ma, I should have stand my ground in nuna masa limit ɗinsa. Amma na bar shi, kusan komai tare muke yi. Shi ba muharrami na bane. Sannan ga strong attraction da yake tsakaninmu. Na tuna lokacin da ya fara cewa yana so na, ce min he has nothing, yana so in yi sharing what I have with him. Ashe nothing ɗin da ya ce ba yana nufin kuɗi ba, yana nufin many things da ya lacking, including tarbiyya. Amma maimakon in sharing tarbiyya ta with him, sai na biya masa muka zama marasa tarbiyya gaba ɗaya. Na tuno maganar Amira da take ce min ita character is contagious, idan ni ban gyara shi ba, shi zai iya lalata ni. Gashi kuwa ta tabbata. Ni na san abubuwan da na aikata a zuwa na America, ko a mafarki aka ce min zan aikata something like that, zan ce ƙarya ne. Ni na san wannan abin da ya faru da ni har da alhakin iyayena a ciki. Sun yi iyakacin ƙoƙarin su gurin bani tarbiyya, amma nake cin amanar su ina bin Sultan. Na tuno abin da nake yi a Abuja da England, sai in yi wa Mommy ƙaryar zuwa unguwa, mu fita da driver, in yi ditching driver mu in bi Sultan. Instead in ya ce min in zo mu je yawo, in ce masa a'a, in yana son gani na ya zo ya same ni a gidanmu. Na tuna kallon da colleagues ɗina suke min tun da muka zo America suka gani tare da Sultan. A lokacin san ban damu ba. Gani nake what people think about me doesn't matter. Tunda kullum abin da Sultan yake ce min kenan. Na manta cewa ita shaidar mutane ita ce shaidar da take bin mutum har kabarinsa. Nan tunanin mutuwa ya zo min, yanzu da zan mutu na tabbatar wuta zan je. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kada ku kusanci zina, amma ni exactly opposite abin da ya ce min na yi. Nan take wani irin tsoron Allah ya fara shiga ta. Kuka na ya tsananta, cikin kukan na fara kiran astaghfirullah, astaghfirullah, har sai da muryata ta dashe, ni kaina bana jin me nake cewa. Wani sanyi na ji yana ratsa ni, sannan na tuna har yanzu babu kaya a jikina. Bedsheet ɗin kan gadon na jawo na kudunduna ina karkarwa. A hankali na ji na daina jin sanyin, kukan ma ya tsaya, sai ajiyar zuciya. Na sa hannu na shafa fuskata ina goge hawayena. A nan na taɓa lips ɗina da suka kumbura. Tunda na mallaki hankalina babu wani namiji ɗaya da ya taɓa ko da riƙe hannuna ne. But Sultan has kissed me today. Kuma wannan ba shine abin da na fi regretting ba, kamar the fact that I kissed him back. I should have controlled myself, but I didn't. I'm too weak, too soft. Na kalli hannuna na ga zoben da Sultan ya bani last week, sai a lokacin na tuna da shi, na kulle shi a toilet. Duk da abin da ya faru sai na ji na wondering, is he okay? Ba motsi sam a toilet ɗin. What if I hit him too hard? Na miƙe a hankali na ɗauki kayana da na ajiye na fara sakawa, sai a lokacin na tuna cewa na saba kumfa a jikina ban ɗauraye ba. Na kalli jikina na ga babu kumfa, babu alamar ta. Na saka kayana ba tare da na shafa komai a jikina ba. Turare ma sai dai ya haƙuri yau kam. A madubi na kalli fuskata na ga ta yi fari tas tamkar babu jini. Idona ya kumbura sosai saboda kukan da na yi. Na ɗauko glass a cikin jakata na saka. Na tuna Sultan ne ya saya mana rannan iri ɗaya ni da shi. Akwati na kawai na ja na gaba. Har na kai bakin ƙofa sai na tsaya ina kallon ƙofar toilet. Har yanzu babu motsi a ciki. Na ƙarasa gurin. Na zara key ɗin daga jikin ƙofar, na tsuguna a hankali na tura shi ta ƙasan ƙofar. Still ban ji motsi ba. Hankali na ji bai kwanta ba. Na leƙa ta keyhole. A zaune na gan shi ya jingina da bango yana facing ƙofar. Idonsa a lumshe. Side ɗin fuskarsa ɗaya da jini, alamar ƙarfen ya ji masa ciwo. Na jima ina kallon sa sannan na lura ƙirjinsa yana ɗagawa alamar numfashi. Sai a lokacin na lura cewa kayan jikinsa complete suke, har da takalmi da agogo. Sai dai yanzu gaba ɗaya kayan sun jiƙe da kumfar jikina. Ba abin da ya zo gurina ya yi kenan ba. Zuwa ya kai ni airport. He has been good, more than good. How did this happen? Na sake masa one last look sannan na buɗe ƙofar apartment ɗina na fita. Na duba agogo na ga ƙarfe 12:30. Yaushe time ya wuce har haka? Sai da na je gate ɗin asibitin sannan na samu taxi na ce ta kai ni airport. Ina zuwa na sake sayan wani sabon ticket for the next flight to England, wanda suka ce min sai 6 na yamma zai tashi. I will wait, dan da in koma apartment ɗina gwara in kwana a nan ina jira. Waiting room ɗinsu na shiga na zauna. Na tuna ko breakfast ban yi ba, amma na share. Ina zaune har lokacin sallar zuhur yayi. Na tashi na shiga toilet na yi alwala, na ɗauko sallaya na shimfiɗa can gefe na tayar da sallah. Sai da na kai sujjadar ƙarshe, inda anan na saba gabatar da addu'o'i na, amma yau na kasa addu'ar komai. Am a sinner, ta yaya zan roki Allah bukatuna bayan na saba masa? Sai kuka, da ƙyar na ɗago daga sujjadar na kammala sallar.
Sannan na dunkule akan sallayar na ci gaba da kuka na. A nan na wuni, ko ruwa na kasa sha. Ina ganin miss call ɗin Momi. Na san sun je ɗauka na basu ganni ba. Ba zan iya magana ba, shi yasa ban ɗauka ba. Karfe 6 jirgin mu ya tashi, na zauna akan seat ɗina, temperature na tana hawa. Flight attendant na kira na requesting a bani bargo. Haka na kudunduna ina ta juya zoben Sultan a hannuna. Is he okay? Ko ya fito daga toilet ɗin? Duk da abin da ya faru tsakaninmu, amma sam har yanzu ban ji haushinsa ba. Na fi jin haushin kaina. Ina nan a kwance har jirgin ya sauka around 11:30 na dare. Na kunna wayata na fita reception na kwanta na kudunduna a cikin hijab ɗina ina karkarwa. Ba na son zuwa gida sam, saboda gani nake kamar abin da na aikata yana rubuce a goshina. Ina zuwa gida za su gane. Namban Hafsat na kira, tana ɗauka na ce, "Hafsat, ina airport, bani da lafiya. Don Allah ku zo ku ɗauke ni." Da sauri ta amsa jin yanayin muryata. Ba a fi minti 20 ba sai ga su ita da Zaid. Hafsat tana taɓa jikina ta ce, "Asibiti." Zaid ya ce, "No, mu kai ta gida ta sha magani ta kwanta, zuwa gobe in babu sauƙi sai a kai ta asibitin." Sai da muka je gidan Hafsat sannan ta kira Momi ta gaya mata gani nan a gidansu babu lafiya. Nan da nan Momi ta ɗaga hankalinta ta ce zuwa za ta yi ta ganni. Da ƙyar Daddy ya hana ta, ya ce ta bari sai da safe, tunda daga Zaid har Hafsat duk likitoci ne, ya san za su kula da ni. Magunguna Zaid ya bani na sha, sannan Hafsat ta dama min oats shi ma na sha. Daga nan suka tafi suka bar ni, suka ce in kwanta in yi bacci. Suna fita na tashi na shiga toilet na yau alwala na gabatar da sallar magriba da isha. Sannan na zauna na fara jero salloli. A duk sujjada ina kuka ina neman gafarar Allah. Kawai sai na samu kaina da yi wa Sultan addu'a. Na tuno da maganar da abokin shi Steve ya gaya min lokacin da na tambaye shi ko Sultan yana shan giya. He said only when he is frustrated. Yanzu kuwa na san Sultan is as frustrated as frustration goes. Sai da aka fara kiran sallar asuba Hafsat ta shigo da niyyar tashi na, sai ta gani already akan sallaya, sai ta koma. Sai da na idar da sallar asuba sannan na kwanta. Ji ne kamar an ɗauke min wani nauyi daga kaina. A take bacci ya awon gaba da ni. A duk sanda bawa ya aikata laifi, babban abin da Ubangiji yake so shine bawa ya tuba. Taubatan nasuha, ka tuba da niyyar ba za ka sake aikata laifin irin wannan ba. Shi Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. In dai har ka tuba ga Allah, kai kanka ba sai an gaya maka cewa tubanka ya karɓu ba. A jikinka za ka ji, saboda shi zunubi nauyi ne da shi, za ka ji kunci a zuciyarka, amma da zarar ka tuba za ka ji kuncin ya yaye. Allah ya sa mu dace. Daga ɓangaren Sultan kuma jinsa yake yi kamar wanda yake yawo a gajimare. Bai taba jin feeling irin wannan ba, saboda bai taba bin wannan hanyar ba. Ji yake kamar ya bar duniyar nan mai cike da kuncin rayuwa, ya kama hanyar wata mai cike da soyayya. Gaba yake ƙara yi, ko waiwaye baya yi, burinsa kawai ya isa destination ɗinsa. Kamar daga sama ya ji saukar ƙarfe a gefen kansa, ba shiri ya sake ta. Ba wai zafin dukan ya ji ba, a'a, it took him by surprise ne kawai. Irin ba zato ba tsammani ɗin nan. Ya riƙe gurin yana tunanin me ya faru. Next thing da ya ji shine ƙarar rufe ƙofa. Sai a lokacin ya buɗe idonsa. Ga mamakinsa sai ya gan shi a tsaye a toilet. Toilet ɗin apartment ɗin Moon. "What the hell am I doing here?" Ya kalli kayan jikinsa sai ya ga duk sun jike da ruwa. What happened? Shi dai ya san ya taho da sauri zai ɗauki Moon za su tafi airport. Ya tuno ya shigo ɗakin yana neman ta. Ya tuno sanda ya murɗe ƙofar toilet ɗin. He remember seeing her. He then remember everything. Wani irin jiri ya ji ya taso masa. Ya yi baya ya haɗu da jikin bango sannan ya durƙushe a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What have I done? A hankali ya fara jiyo saurin kukanta daga cikin ɗakin. Jin kukan yake yi tamkar saukar ruwan kibiyoyi a kirjinsa. Ya rintsa idonsa yana fatan Allah ya ɗauki ransa a nan. Abu ɗaya da zai hana shi kashe kansa a yau, saboda ya san duk wanda ya kashe kansa wuta za shi. Shi kuma yana da burin samun lahirarsa. Tunda bai samu farin ciki a duniya ba, ko Allah zai nufe shi da rahama ya samu lahira. Sai da ya haɗu da ita sannan ya fara tunanin maybe zai iya samun farin ciki a duniyar ma. Amma yanzu after doing what he did, he knows that he lost his duniya, sai dai kuma lahirar. Tun farko ya san cewa he is playing with fire, saboda yadda yake jinta is beyond explanation. Amma gani yake ai zai iya daurewa, saboda yana ganin tunda bai taɓa aikatawa ba, bai san daɗin abun ba. Yana ganin he can control himself, sai yanzu ya gane ashe shayi ma ruwa ne. Da a ce wani ne ya saka ta kukan nan da sai inda ƙarfinsa ya ƙare, amma gashi shi da kansa ya saka ta kuka. Kuma ko rarrashinta ba zai iya ba, saboda baya jin zai kuma iya haɗa ido da ita. A hankali ya furta, "I'm a monster." Jin daɗinsa kawai shine the thing stop halfway. Da a ce yayi destroying ɗinta completely da bai san yadda zai yi da ransa ba. I should have known that I will never amount to anything good. Iyayena ma sun yi abandoning ina saboda sun san cewa I'm a monster. A take ya fara nadamar saninta a rayuwarsa. Da ba su haɗu ba da shi kenan, something like that ba zai taɓa faruwa da ita ba. She is the most decent girl da ya taɓa sani a rayuwarsa. Now she is crying because of him. Ta daina kukan yanzu, amma ya san kukan fili ta daina, na zuci kuwa za ta ci gaba da yi har abada. Yana jinta tana shiryawa tafiya za ta yi, yana so ya sake ganin ta one last look, amma ya san ba zai iya ba.
Abin da ya yi mata is unforgivable. Abin da ya yi mata is unforgivable. Ya jingina jikinsa. Abin da ya yi mata is unforgivable. Ya jima a haka kafin ya ji an buɗe ƙofar apartment ɗin sannan aka rufe. She is gone, gone from his life. A hankali ya miƙe daga inda yake zaune ya ƙarasa gaban mirror yana kallon fuskarsa. Jinin da yake fuskarsa har ya bushe. Bai damu da shi ba, don haushin kansa yake ji sosai. Ya dunkule hannu ya naushi reflection ɗinsa. Mirrorn ya tarwatse duk ya yanke shi a hannu. "Fuck," ya faɗa yana karkaɗa hannunsa saboda da gaske ya ji zafin buguwar. Ya kunna famfo ya wanke hannunsa sannan ya wanke fuskarsa. A ƙasa ya ga towel ɗinta, ya tuna sanda ya ƙwace daga hannunta, ya sunkuya ya ɗauka ya cusa fuskarsa a ciki yana shakar ƙamshinta. Ya jima a haka sannan ya rataye towel ɗin nata a wuyansa ya yi hanyar ƙofa. Ya murɗa handle ɗin ya ji ta a rufe. Damn, wato he was as bad as sai da aka rufe shi a toilet. "I'm truly a monster," ya sake faɗa a hankali. Ya yi bending yana studying lock ɗin sannan ya ciro belt ɗin jikinsa ya zara pin ɗin. Ya ɗan lanƙwasa shi, ya zura a keyhole ɗin. Bai jima ba ya buɗe ƙofar. Tun yana yaro ya iya buɗe locks saboda tsabar yawan rufe shi da ake yi a ɗaki. A Lagos kuwa hatta locks masu pin sai da ya koyi yadda ake buɗe su. Sai da ya jawo ƙofar sannan ya ga key ɗin a ajiye a ƙasan ƙofar. Wani abu ya ji ya tokare shi a ƙirji. She loves him so much. Ta yi locking ɗinsa amma kuma sai ta ajiye masa key saboda ya buɗe kansa bayan duk abin da ya yi mata. She loves him and that hurts him a lot. He let her down bayan kuma shi ya mata alƙawarin cewa "I will never let you down." Ya sa kai ya fita ya kalli ɗakin ya ga babu abin da ta ɗauka sai jakar kayanta. Hatta kayan da ta cire suna kan gado. Ya yi deciding he will have to come back later ya haɗa mata sauran kayayyakinta ya aika mata da su har da kayan da ya siya mata na tsaraba. Amma shi kam ya san ba zai kuma iya haɗa ido da ita ba. Sai wajen ƙarfe 12 na tashi daga bacci, shi ma kuma yunwa ce ta tashe ni. A hankali na tashi zaune, abubuwan duk da suka faru suna nan tas a raina, amma kuma fes nake jin zuciyata. Na buɗe ƙofa na fito falo, Momi na gani zaune ita da Hafsat. A lokacin na lura da ƙibar da Hafsat ta yi, she is pregnant. Momi ta tashi da sauri ta ƙaraso inda nake. "Moon, ya jikin naki? Kin ga yadda kika rame kuwa? It is my fault. Da na sani na bi ki American nan. In ya so ko hotel sai mu kama mu zauna har ki gama. Zaman kaɗaici ne saka miki ciwo ba komai ba." Na ɗan yi murmushi a raina na ce, "I was never alone, Mom, but you will never know." Na rungume ta ina jin daɗi har cikin raina. Mother is above everyone. Har wajen zuhur Mommy tana nan. Sun sa ni a gaba ina ta basu labarin America da abubuwan da na koya. Amma ko da wasa ban yi mentioning sunan Sultan ba. Sai da Daddy ya yi ta kira sannan Mommy ta tafi, ni kuma na ce sai gobe zan dawo gida. A raina ina son magana da Hafsat ne, sai da daddare muna bedroom ɗin Hafsat sannan na ce mata ina son magana da ita. Ta samu guri ta zauna ta bani attention ɗinta. Tiryan tiryan na fara bata labarin bina da Sultan ya America har abin da ya faru jiya, ban ɓoye mata komai ba. Sai da na kai ƙarshe sannan na sauke ido na ƙasa na shiru. Saukar mari na ji a kuncina na hagu. Na ji zafin marin sosai. A raina na ce, "I deserve it." Wani marin na kuma ji a kuncin dama. Wannan karan har sai da ƙwalla ta kawo a idona. Da sauri Hafsat ta miƙe ta fita. Ni na san kuka za ta je ta yi.